Ya faɗi mana sanki wacce begen kike sani jiri, ya wacce nake nazari rayuwa babu sanki karari, tamkar miya ba gishiri ko ko shayi idan ba sukari. Ni fa ina nan kan buƙata ta bani dannewa, don ana kinki ne ina sanki bani fasawa.
Har abada.
Ya ahalin manzon Allah, mun zo ku share hawayen mu. Ya 'yan gidan manzo Nura, mun zo gare ku ka karɓe mu. Umarni ne gun Allah, ƙaunar 'ya'yan manzon mu. San shi ne tushe na suna 'ya'yan Rasulullah. Mu muna son ku muna ta begen ku ba mu daina har abada.
Farko na fara da sunan Allah wanda ya raina, karo tsira da aminci ga annabi daga Amina. Kaman basira in waƙe annabi mai cetona, kafi kowan kowa annabi, kafi uwa da ubana. Kai ne wanda Allah ya bai shugaban annabawa, wanda duk ya kika annabi ba shi babu nutsuwa, wanda duk ya soka annabi ba shi babu cutuwa. Annabi cece muni da masoya ran tsayuwa, annabi cece muni da masoya mi nutsuwa.
Ya ahalin manzon Allah, mun zo ku share hawayen mu.
Karɓe mu, umarni ne daga Allah, ƙaunar yayan manzon mu.
Son ku shine tushe na sunna 'ya'yan Rasulullah. Mu muna son ku muna ta begen ku ba mu daina ba har abada.
Ya ahalin manzon Allah, mun zo ku share hawayen mu. Ya 'yan gidan manzo Nura, mun zo gare ku ka karɓe mu. Umarni ne gun Allah, ƙaunar 'ya'yan manzon mu. San shi ne tushe na suna 'ya'yan Rasulullah. Mu muna son ku muna ta begen ku ba mu daina ba har abada.
Gajiya.
Ya lamura?
Lafiya lau, ya gida?
Alhamdulillah.
Ya bayan saduwa?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Wato abin da sa na kirawo ka, kasan da kai ne nake yin shawara a cikin wanda nake tare da A gaskiya matsalolin gidana sun ishe ni.
Wannan haka yake. To fa.
Ni ina ganin mafita ta ɗaya kawai in tarkata matan nan duk gabaki ɗaya in sallame su. In dawo ne zamana na huta. Saboda ba za su saka min hawan jini ba, ina ɗan, to ba zan ce da yaro ba, amma dai ina dai wannan dai level ɗin rayuwata.
A'a.
Na jima da jama'a waje.
A'a abokina, ai ba haka ya kamata ai ba. Ai tunda Allah ya sa kai kyan kai ka toho neman shawarar, ai shawarar dai ita za a baka. Zaman haƙurin nan dai da aka ce a yi shi za ka ci gaba da yi. Saboda bai kamata a ce ka ɗau irin wannan hukunci ba mai tsauri haka. Wannan hukuncin naka ya yi tsauri. Wannan jarabawa kenan. Kuma in ka yi haƙuri cikin nufin Allah, insha Allahu za a yi nasara, za a ga riba haƙurin da kai. Ka ci gaba da haƙuri. Insha Allahu Allah zai shiga cikin al'amarinka. Ka ci gaba da addu'a. Kana ɗan babba su shawarwari cikin nufin Allah, Allah zai sa komai ya zama an yi shi cikin kwanciyar hankali insha Allahu. Ka yi haƙuri. Ka cire damuwa a cikin ranka, dai ci gaba da bin al'amuran a hankali. Kowace ka shiga ka bata shawarwari iya fahimtar ka wanda kake ganin yayi daidai. Insha Allahu Allah zai shiga cikin al'amarin. Kakka damu insha Allahu, a ci gaba da haka, a ci gaba da addu'a, mu ma za mu taya ka da addu'a. Kakka damu.
Son ku shine tushe na sunna 'ya'yan Rasulullah. Mu muna son ku muna ta begen ku ba mu daina ba har abada.
Ya ahalin manzon Allah, mun zo ku share hawayen mu. Ya 'yan gidan
Gaskiya ni fa wannan mata ta dame ni fa. Duk abin da na yi wulga a goma tana kallo na, duk maganar da zan yi tana ji na. Haka ake gaskiya ni inda yadda za a yi gaskiya ni kan ina a ɗau mataki akan wannan abin ya fara isa ta.
Da Allah sauraron Allah, dakata. Wannan shi irin magana banza ce. Ai ba ni zaki zo kina gaya wa ba. In ta yi miki laifi sai ki same ta tana nan, sai ki gaya mata cewa ta yi miki laifi kaza. Sai ku daidaita tsakaninku. Wannan ai ba abu ne wanda sai na ji ba. Kin gani? Sai ki ji magana daga bakinta. Amma kuna zaune tare, ni ban san abin da yake kin ga da Allah ba wannan ba ne akan wannan. Abin da nake so da ke shine kawai in kina da matsala da ni ki gaya min. Kin gane? In kina da wani korafi na wani abu da baki da shi sai ki gaya min. Amma wannan magana ce wacce za ku sasanta tsakaninku ba ma sai na ji ba. Kin gane? Yawwa. Ba na son irin wannan da Allah.
Shikenan. A da lafiya.
Zaune lafiya a gidan nan, lafiya lau kuke zaune, amma yanzu ana buƙata a ɗaga mu hankali. Me ya zafi? Ni ban ɗauko ni ba gidan sirrin na buɗe a gidana ba. Kun gani? Amma ba zai yiwu a ce na yo aure don na raya sunna ta shugabanmu ba. Sannan kuma ku ce za ku hana ni kwanciyar hankali. Ba zan lamunta ba. Idan za ku zauna lafiya, ku zauna lafiya. Idan kuma za ku bari shaiɗan ya shiga tsakaninku kamar ɗan akuya, kun amince kuma kun karɓi huɗubarsa, wallahi ba zan lamunta ba. Idan za a gyara, a gyara. In ko ba za a gyara ba, magabatanku za su ji sakamako kwana-kwanan nan a cikin gida, don ba zan amince ba.
Gaskiya ni dai abin da yake haɗa ni da kai guda ɗaya ne. Ya za a ce duk sanda kake ɗakin Sadiya sai dai in ji ku kuna dariya kuna shewa. Hankalinka kwance kana ta annashuwa da farin ciki, amma duk sanda ka shigo ɗakina sai ka ce ka shigo kurkuku, ko fara'a babu.
A'a, a'a, a'a. Kinga, daina wata dariya da Allah. Saurara. To, in ban da abinki kuma, nan muka yi bayanin nan. Wanda ya zama yana da ƙorafi ya kawo ya bayani. Ba sai kin ta ita ma baki san dalilin dariyar nan ba. Wala Allah waya aka yi min na ɗaga. Nake yin magana a waya nake dariya. Kin gani? Amma babu wanda ba na saka wa fuska ko kuma a to shikenan. Yanzu duk ba wannan ba yanzu. Me babu a gidan?
To, dakata. Ina dai akan wannan ƙorafin da ta kawo ne. To, insha Allah za a gyara. Ya riga ya wuce.
To abin da nake buƙata kenan, a zauna lafiya. Idan da wani abu da babu.
Ya Ubangiji na roƙo ya mahalicci.
Lafiya, na gajiya. Ya gidan?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Duk kuna nan ƙalau gobe?
To, alhamdulillah.
To, ni kamar na ga akwai damuwa a fuskarka. Lafiya dai? Ko akwai wani abu da yake faruwa ne?
Ito, alhamdulillah, wato, Abba ban so dai na faɗa ba. Amma tun da dai abin ya zama ya ci tara dole sai na gaya ma, wato ita wannan tun daga lokacin da na yi mata 'yar uwa. Wallahi Abba, kullum rigimar yau daban, ta gobe daban. Tashin hankalin wato har na rasa ina zan kama.
Subhanallah.
Na kira su gaba ɗaya, na zaunar da su, kowacce ta gaya mani nata matsala. Kuma na ba kowa gaskiyarsa, kuma na fahimci inda kowa abin. Kuma ita waccan ta gamsu da nasiha da na yi mata ta ɗauka. Amma ita kullum a cikin tashin hankali ake, a cikin ya za a yi tashin hankali kuma a cikin rigima ake. To yanzu Abba, idan ba su kwantar min da hankali ba a gida, idan na fita kuma yaya za ta kasance mini? Wallahi.
To amma me yasa tun lokutan da suka gabata na baya ba ni da labari? Me ya faru haka? Gashi abubuwan da suke faruwa ban taɓa sani ba. Da ya kamata tun farko a ce na san wannan.
To ya Abba, kawo ƙarar ne kuma nan da taku matsalolin. Idan na ce komai ya faru zan ɗauko in kawo ƙara, zai zamanto cewa kai ma ba mu kwantar ma da hankali ba.
To ba komai, yi haƙuri. Ka gane abin da nake cewa? Insha Allah da kaina zan zo. Amma da farko ina cewa ka yi haƙuri saboda su ka san mata dole sai an yi haƙurin zama da su. Dole sai kana cizawa kana dubawa. Ka gane ko? To ka yi haƙuri. Amma in Allah ya yarda da kaina zan zo. Zan zauna da ita, zan ja mata kunne. Ko ba komai ni ubanta ne. In ta ƙi jin magana wani, to dole ta ji magana ta. Ka yi haƙuri, da kaina zan zo insha Allah.
An je da ba na so ma ta gane cewa ko ƙara na kawo ko, saboda in suka gane ana kawo ƙara kuma koyaushe sai kai ta kawo ƙara.
to ba Ba komai, ba komai, kada ka damu. Ba komai. Wannan ni na san yadda zan yi, ina zo insha Allah. Na gode.
Allah ya saka.
Hello? Abin da ya sa kika ga wallahi ban wannan ɗinki ba, kuɗin wayan ya kusan ƙarewa. Amma Allah ya yarda zan kira ki nan da anjima kaɗan in dai na sa kuɗi a wayata. Eh, insha Allah. Ok, to sai anjima.
Na ji kina wayar ki ba kuɗi, ga wannan da za ka turo min daga gida kati.
A'a, ki bar shi.
Allah ki karɓa, to me amfanin zaman taron? Menene a ciki kuma?
Na gode. Allah ya saka da alkhairi. A ba kunya ba tsoron Allah, baiwa Allah nan ba irin abin da ba mi da ita ba, yau gashi ita ta ban wayar ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya rufa asiri.